Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna a karo na huɗu game da harin Isra'ila akan Qatar. A wannan karan za mu tattauna kuma ba dai akan zaman Majalisar Ɗinkin Duniya akan wannan hari, inda kamar da muka yi muku alƙawari za mu kawo muku maganin shugabannin ƙasashe da wakilansu game da wannan hari da abin da Isra'ila take a Gabas ta Tsakiya. A wannan karan za mu gabatar muku da jawabin wato wakiliyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, Mrs. Rosemary, wacce ta fito a cikin wannan bidiyo kamar da za ku gani, ta Allah wadai da har-harin Isra'ila tare da kira ga ainihin wato ƙasashen duniya su marawa matakai wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take ɗauka da irin ƙoƙarin da Qatar da Egypt da Amurka suke yi na ganin an kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya ta hanyar sasanci, ta hanyar tattaunawa da kuma wato ƙoƙarin sauƙaƙa Falasɗinawa matsalolin da suke ciki da sauran maganganu waɗanda za mu ji. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kamar da kuke gani a gaban shugaban zama an rubuta Republic of Korea, wato wannan kujerar shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ce, shine shugaban zama amma bai samu halatta ba, wakilinsa shine ya gabatar da ita ko ajandojin da za a tattauna. Ga abin da yake cewa.
The 9,992nd meeting of the Security Council is called to order.
Yake cewa ganawar taron Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 9992.
The provisional agenda for
Ajandar da za a tattauna ita ce yanayin da Gabas ta Tsakiya take ciki.
The agenda is
An amince da ajandar.
In accordance with Rule 37 of the
La'akari da dokokin wucin gadi na 37 waɗanda suka shafi gudanarwa na Majalisar Ɗinkin Duniya, ina kira ga wakilan ƙasar Egypt da ƙasar Jordan da Kuwait da Iraki da Isra'il da Qatar da Turkiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da su yi tarayya a cikin wannan ganawa. An riga an tabbatar da wannan hukuncin. Ina kira ga jami'in diplomasiya da ya roƙi mai girma Sheikh Muhammad bin Abdulrahman bin Jasim Assani, ministan harkokin wajen Qatar, da ya zo ya zauna a kujerarsa a Majalisar Ɗinkin Duniya. A madadin mambobi na Majalisar Ɗinkin Duniya ina yin sannu da zuwa ga mai girma Aminu Safadi, mataimakin Firaminista da ministan harkokin wajen 'yan masarautar Jordan mazauna ƙasar waje. La'akari da dokokin wucin gadi da gudanarwa masu lamba 39, ina gayyatar Mrs. Rosemary da Sakatare Janar na Political and Peace Building Affairs da su yi tarayya a wannan ganawar. An riga an tabbatar da wannan hukuncin. Yanzu zaman Majalisar Ɗinkin Duniya zai fara wakana. A ƙarƙashin sashe na biyu na abin da aka tsara za a tattauna ajanda, yanzu zan miƙa abin magana ga Rosemary. Wakiliyar Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya take cewa,
You, Mr. President. We gather
mun sake taruwa domin tattaunawa akan matsalolin na Gabas ta Tsakiya sakamakon barazanar da ke addabar yankin na rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali. Isra'ila ta kai hari kan Doha, Qatar a ranar 9 ga watan Satumba shekara ta 2025, wanda hakan ya girgiza duniya. Hakika wannan tashin hankalin babban abin takaici ne, musamman ma kasancewar ta kai harin ne akan mutanen da aka kawo rahoton cewa sun taru ne domin tattaunawa akan shawarwarin Amurka sababbi na ƙarshe game da tsagaita wuta da batun sakin fursunoni a Gaza. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya yana Allah wadai da wannan hari a matsayin ta'addanci kan gwamnatin Qatar da zaman lafiyarta. Yana kira ga ƙasashen mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya da su tabbatar sun mutunta haƙuƙuwan da ke kansu a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa, waɗanda sun haɗa da alƙawuran da Majalisar Ɗinkin Duniya suka ɗaukar mata. Tilas ne a mutunta 'yancin mulki da shugabancin kowace ƙasa, har da ƙasar Qatar, abokiya mai daraja mai kima wacce take haɓaka zaman lafiya da ƙudurin tsaro. Duba da abin da Qatar ta faɗi, Isra'ila ta kai hari kan ginin da jami'an siyasar Hamas suke ganawa da misalin ƙarfe 3:45 na yamma a ranar Talata, Hamas ta ce an kashe ɗan gidan shugabansu Khalil Hayya da ke cikin tattaunawar tare da ofisa manaja ɗinsa da wasu mutum uku, duk an kashe su. Kuma ma Hamas ta ce jagoranta ya tsira daga harin. Game da Qatar, an kashe mata sakatare ofisa guda ɗaya tare da wasu jami'an tsaro guda bakwai da aka raunata. Cikin gaggawa, ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta yi Allah wadai da wannan hari, tana mai cewa wannan laifi ne da ya saɓa wa dokokin ƙasa baki ɗaya, kuma barazana ne ga tsaro da zaman lafiyar ƙasar. Isra'ila ta ce ita ce take da alhakin kai wannan harin. Ba da jimawa ba da fitowar wannan rahoton, Firaminista Netanyahu ya shelanta cewa wannan harin na Isra'ila ta kai ne a matsayin martani kan harin buɗe wuta da aka kai a 8 ga watan Satumba wanda Hamas ta ɗauki alhakin kaiwa a Kudus. Ƙasashe da yawa a yankin da dukkan ƙungiyoyin yankin da suka haɗa da Gulf Cooperation Council da ƙungiyar ƙasashen Larabawa da na Musulunci sun yi Allah wadai da harin tare da nuna damuwa game da wani rikicin ya sake faruwa a nan gaba. Mr. President, a ƙasa da watanni 3 masu zuwa, za mu sake taron tunawa da ayyuka munana na ta'addanci wanda suka jawo rashin zaman lafiya a Gaza. An kashe dubunnan mutane, mafi yawan su fararen hula ne, gabaki ɗaya an kusa halaka su a Gaza. Lamarin rikici a yammacin gaɓar tekun Jordan da Jerusalem suna ci gaba da ƙazanta. Kuma ba dai a wannan zamanin ana ganin manya-manyan tashe-tashen hankula suna faɗaɗa a wannan yankin, waɗanda sun haɗa da Iran, Lebanon, Syria da Yaman. Harin da Isra'ila ta kai akan Doha ya ƙara buɗe sabon shafi na rikice-rikice waɗanda suke wa zaman lafiyar yankin barazana. Qatar ita kaɗai tare da Misra da Amurka suna yin aiki tuƙuru domin ganin an tsagaita wuta, an saki fursunoni a Gaza, tare da ƙoƙarin kawo ƙarshen wahalhalu tare da yin shimfiɗa zuwa ga zaman lafiya. Muna matuƙar godiya ga Qatar game da lazimtar ta ga hanyar diflomasiyya. Tilas ne dukkan ɓangarori da su yi wani abu domin ba da kariya ga wannan ƙoƙarin. Abin takaici, ayyukan Isra'ila sun zo ne a daidai lokacin da ake tattauna shawarwari da dukkan ɓangarorin. Dukkan wani aiki da zai bayi ga sulhu da tattaunawa wanda zai sa zuciya ta yi sanyi, muna mara masa baya domin shawo kan wannan rikici. Ba da kulawa game da sulhu da tattaunawa abu ne mai matuƙar muhimmanci domin ƙarfafar aminci da dukkan ɓangarorin suke buƙata. Haka zalika, yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye dukkan tsare-tsaren da suke taimakawa diflomasiyya tare da samar da zaman lafiya. Har abada kawo ƙarshen matsalolin Gabas ta Tsakiya ba zai samu ta hanyar yaƙi da rikici ba. Ina kira ga dukkan masu iko da su dage wajen kai zuciya nesa a wannan lokacin mai hatsari tare da lazimtar hanyar diflomasiyya. Buƙatar gaggawa ta tsagaita wuta tare da sakin fursunoni ta fi ta kowane lokaci a baya. Ku saki fursunoni, ku sauƙaƙa wa al'ummar Gaza wahalhalun da suke sha. Na gode, Mr. President. Cikin wa masu kallo, Allah muku rahama, bayan sauraron tarjamar wakiliyar shugaban tarayyar Turai, cikin maganinta gaba ɗaya muka tattaro mun fahimci abubuwa kamar haka. Abu na farko, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kakkausar murya game da hare-haren Isra'ila, ta yi Allah wadai, sai dai ta hanyar wakilci. Jagora Antonio Guterres bai samu damar halartar wannan taro ba, kamar yadda shugaban Koriya ta Kudu bai sami zama ba, duka sun tura wakilai. Yin Allah wadai ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya game da wannan harin yana nuna maka irin rashin goyon bayan da Isra'ila ke ci gaba da samu a duniya saboda miyagun har-haren da take kaiwa da irin abin da take na ƙetare iyaka da ƙetare dokoki. Abu na biyu da za mu fahimta a cikin, wato muka fahimto a cikin maganganunta, shine ƙoƙarin karanto ta fuskar adalci maganganun kowa. Ta karanto ƙorafin wato ita Qatar da ta shigar da ƙara tun farko, sai ƙorafin su kansu jagororin Hamas game da kashe wasu daga cikin 'yan rake su da aka yi da yunƙurin salwantar da rayuwarsu, tare da cewa sun je ne ƙarƙashin doka ba bisa wato rashin doka ba. Wannan yana nuna maka cewa haka zalika ta karanto ƙudurin ita kanta Isra'ila da ikirarin da ta yi da kai wannan hari da abin da ta wanke kanta da shi, cewa ta yi ne a matsayin martanin harin da aka yi na buɗe wuta a Kudus, wanda bata ambaci wato harin da abin da Netanyahu ya ambata ba, da kuma wato kashe sojojinsu da aka yi a Gaza a wannan rana, wato wanda aka kashe sojojin Isra'ila kimanin mutum huɗu. Karanto ƙorafi da koken kowanne daga cikin ɓangarorin guda biyu yana nuna maka Majalisar Ɗinkin Duniya tana nuna duniya cewa tana so ta yi wa kowa adalci, tana kuma so a ga hukuncin da za ta yi a bainar jama'a gaba da wannan hari. Sai dai wani hukunci ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi?
Hukuncin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shine ɗaukar mataki zazzafa ta fuskar magana, wanda yin hukunci na baki ya ci a ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta wuce wannan matakin. Ya ci a ce ta wuce matakin surutu. Sai kuma abubuwa da yawa da ta faɗa waɗanda su kuma waɗannan kira ne ga zaman lafiya, tattaunawa, sulhu da sauransu, tare da jinjinawa game da yabawa ita kanta Qatar ɗin. Sassaucin da ta wajen ambatar jagororin Hamas cewa sun zo ne suna tattaunawa kan abin da suke shawarwarin Amurka ne da wato kuma an zauna ne a diflomasiyance, yana nuna maka a doka ba a kai hari ga wani shugaba, ko da a ce wasu 'yan ta'adda ɗin da gaske, misali waɗannan ba 'yan ta'adda ba ne, 'yan ƙwatar 'yanci ne. To ko da 'yan ta'adda ne da gaske aka ce za a yi sulhu da su, za a tattauna, lokacin tattaunawa da su ba a kai musu hari. Haka zalika bayan tattaunawa ba a kai musu hari, ya shiga cikin babin cin amana da rashin son zaman lafiya. Da haka abin da Isra'ila ta yi karya doka ne tare da rashin zaman lafiya. Haka zalika wato wakilin ta Majalisar Ɗinkin, a sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga dukkan mambobi na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashe da ƙungiyoyi da su kiyaye dokoki na alaƙar ƙasa da ƙasa, a yi kuma hanyoyi da suka dace na tattaunawa na a kawo ƙarshen wannan yaƙi da wannan rikici, a saki fursunoni. Tana mai tabbatar da cewa ainihin wato yaƙi ba shi zai kawo ƙarshen wannan yaƙi ba, sai sulhu da sasanci da tattaunawa. Haka zalika kira da a sakin fursunoni da jin kan al'ummar Falasɗinawa. Wannan shine abubuwan da ta ambata a dunkule. Sai dai za a iya kallon maganganunta ta fuskoki da yawa. Wasu na iya kallon maganganun wato sakatare janar wanda wakiliyarsa ta isar a matsayin yaudara. Majalisar Ɗinkin Duniya majalisa ce da Turawa Amurka ke gabatar da ita. Misali, a cikin maganganunta ta ambaci ƙoƙarin da Qatar da Egypt da Amurka suke wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi. To amma kuma Amurka ita ke bawa Isra'ila makamai. Asali ma harin da aka yi a Qatar ɗin, akwai ruwa da ta nuna Trump ya nuna cewa da sanin sa aka yi. To yanzu kuma an ce su suke ƙoƙari wajen kawo ƙarshen wannan yaƙin. Dukkan wata yarjejeniya ta tsagaita wuta da za a cimma, waye ke fara ba da matsala? Bangaren Isra'ila ne. To da wannan ake ganin ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya maganin da take yi kamar wani nau'i ne na shashantar da hankalin mutane. Shin wani mataki Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ɗauka, wani tasiri za ta yi wajen hana Netanyahu yin abin da yake ci gaba da yi? Na'am, ya yi barazanar cewa zai ci gaba da kai hari Qatar in dai ba su miƙa masa shugabannin wato Hamas ba. Da haka maganganun Majalisar Ɗinkin Duniya kamar ba su da tasiri matuƙar ba ta hukunta Netanyahu akan abin da ya aikata ba. Sai dai za su iya tasiri ta wata fuska, shine daƙile shirin Netanyahu. Wataƙila Amurka za ta sa shi ya dakatar da abin da yake ƙoƙarin yi na ci gaba da kai hare-hare a cikin Qatar bayan maganganun Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai mu sani Netanyahu wani irin gagararre ne wanda yake nuna duniya ya take kowace irin doka. Sau nawa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi umarni da a tsagaita wuta bai tsagaita ba? Sau nawa kotun hukunta miyagun laifuka ta gargaɗe shi kan wasu abubuwa ko mata masa hukunci akan wannan abin kuma ya ci gaba da aikatawa? Saboda me? Waɗanda suke da ruwa da tsaki a Majalisar Ɗinkin Duniya su ne Amurka, kuma su ne iyayen gidansa, su suke mara masa baya. Sai dai a sani cewa duk waɗannan abubuwan da suke faruwa suna ƙara kafa hujja ne akan Amurka da ƙawayenta waɗanda suke sa ido ga Isra'ila take yin abin da ta ga dama. Domin ga yanda zama yake wakana, ga hukuncin da jagororin Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi. Yin Allah wani tare da kira da a kawo ƙarshen yaƙin. Da haka ya rage na abin da zai biyo baya. Shin bayan wannan kira da wannan Allah wadai, shin Amurka za ta yi matsin lamba ga Netanyahu a kan ƙarshen wannan yaƙi, ko za a ƙyale shi ne ci gaba da harbe-harbensa har sai ya ga bayan jagoran Hamas kamar da yake kirari, wanda garin haka ake kashe mafi yawan mata da yara waɗanda ba su ji ba ba su gani ba? Sannan me laifin su kansu jagoran Hamas? Idan ɗan mamaya wanda ya zo ya ƙwace ƙasa ya fin ƙarfi bai ya cancanci ya rayu a wannan duniyar, ta za a yi wanda aka yi wa ƙwace dan ya tashi ya ce a dame da ƙasar shi kuma bai cancanci rayuwa ba? Shin wannan ba shine ta'addanci da zalunci ba? Sai masu kallo, Allah mu kura tara a shiri na gaba inda za mu ci gaba da kawo muku maganganun shugabannin ƙasashen duniya a Majalisar Ɗinkin Duniya game da harin da Isra'ila ta kai a Qatar da kisan kiyashin da take yi a Gaza. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.